Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Hanya mafi sauƙi ta warware sihiri ko karya sammu ko jifa ko ruguje tasirin mahassada da masharranta da kuma maƙiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Yau insha Allahu za mu yi magana ne a kan hanyar da za ku bi domin karya sihiri ko sammu da wani maƙiyi ko wasu maƙiya suka yi muku. A nemi waɗannan abubuwa kamar haka. Na farko, ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Na biyu, farfatsin maƙera. Ƙaiƙayi koma kan masheƙiya ciyawa ce, ana samunta a gun 'yan ganye ko masu sai da ganyayyaki na magungunan gargajiya. Farfatsin maƙera kuwa ana samunsa a maƙera ne. Idan aka ce farfatsin maƙera, shi ne lokacin da aka saka ƙarfe a wuta ya yi ja, yayin da ake dukansa domin mayar da shi, to a lokacin ne ake ɗaukansa yana fitar da wani ɓawo-ɓawo fari. To wannan sabon ɓawon shi ne farfatsin maƙera. Shi farfatsin maƙeran ba baƙi ba ne, fari ne, kuma ba shi da ƙarfi sosai. Kuma ba baƙi ba ne, fari ne kamar dalma. Amma ban da farfatsin dalmar tukunyar ƙarfe, farfatsin maƙera na asalin baƙin ƙarfe shi ake buƙata. A haɗa wannan abubuwa guda biyu waje ɗaya, a dake su su dawo gari, adadinsu ya zama ɗaya, sai a zuba a cikin wani bokiti ko roba ko mazubi mai kyau, sai a zuba ruwa a ciki, sannan sai a bar shi ya kwana, washegari sai a dinga sha da tafin hannun dama sau uku, sai kuma a yi wanka. Haka za a dinga yi na kwana 3 ko kwanaki 7 a jere ba tsallakewa. Wallahi duk sharrin mutum, duk hassadarsa, in ya matsa maka, in ka yi wannan sha da wankan, wallahi sai ya koma kansa da yardar Allah. Kuma duk mai son ganin bayanka, wallahi sai dai ka ga bayansa. Batun jifa ko sammu ko hassada ko ƙiyayya, cikin lokaci guda yake ruguzawa. Sannan kuma yana ɓoye kurwa, mayu ba za su ga kurwarka ba, bare su taɓa ka. Kuma in mutum yana cutar da kai, daga ranar da ka yi wannan sha da wankan, wallahi Allah zai gwada maka shi ko ita a cikin barcinka a mafarki. Idan ka gani, kar ka ce ko kar ki ce mata komai. Ka gode wa Allah, ka ci gaba da neman kariya kawai. Allah ya kiyaye mu, Allah ya datar da mu, amin.